Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban gwamnatin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce sojojin ƙasar za su miƙa mulki ga gwamnatin farar hula nan da shekaru 3 masu zuwa. Janar ɗin ya bayyana haka ne a wata sanarwa da aka yada a gidan talabijin ɗin ƙasar a daren ranar Asabar. Tchiani ya bayyana haka ne bayan ganawa da tawagar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya. Janar Tchiani ya ce nan da wata guda gwamnatin mulkin soji za ta kafa wani kwamiti da zai yi nazari tare da kafa sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Yayin da ya ci gaba da cewa Nijar ba ta son shiga yaƙi, inda ya ce ƙaramar ƙasar za ta kare kanta idan buƙatar hakan ta taso. Tawagar dai ta ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, yayin da suke neman sulhu na zaman lafiya maimakon soji don warware matsalolin da ke addabar ƙasar, bayan da hafsoshin sojin ƙasar suka ƙwace mulki a wani juyin mulki. Bazoum dai ECOWAS ta ce na cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda wata majiya ta kusa da ƙungiyar ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP, duk da cewa ana ci gaba da tsare shi. 'Yan bindiga sun kashe fararen hula aƙalla 21 a wani hari da suka kai wani ƙauye da ke yankin Mopti a tsakiyar ƙasar Mali, kamar yadda wasu majiyoyi biyu na cikin gida suka sanar a ranar Asabar. Majiyar ta ce maharan da ba a san ko suwaye ba sun kai harin ne da rana, inda suka nufi ƙauyen Yaro da ke kusa da garin Bandiagara. Majiyar ta biyu ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 21, kuma sun haɗa da mata, yayin da wasu 11 suka samu raunuka. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Sai dai kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce adadin ya yi yawa tsakanin 20 zuwa 30 da suka mutu da kuma jikata. Ƙasar da ke yankin Afirka ta Yamma na fama da tashe-tashen hankula da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alka'ida da IS da suka samu gurbin zama arewacin ƙasar bayan fama da tawayen 'yan awaren Abzinawa a shekara ta 2012. Ƙasar Maroko ta ce har yanzu bata gabatar da buƙatar shiga ƙungiyar ƙasashen BRICS ba, kuma ba za ta halarci taron da za a gudanar a Afirka ta Kudu ba. Da yake ambato wata majiyar diflomasiya da ba a bayyana sunanta ba, kamfanin dillancin labaran ƙasar na MAP ya musanta sanarwar da ministan harkokin wajen Afirka ta Kudu Anil Sooklal ya yi, wanda ya ce a farkon wannan watan ƙasar Maroko na cikin ƙasashen da ke neman shiga ƙungiyar. Taimakon diplomasiya da Afirka ta Kudu ke baiwa ɓangaren Polisario da Algeria ke marawa baya da ke neman kafa ƙasa mai cin gashin kanta a yammacin Sahara, yankin da Maroko ke ɗauka a matsayin nata, ya dagula dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. To, ana ci gaba da zaman makoki a ƙauyen Fass Boye na ƙasar Senegal bayan mummunan hatsarin kwale-kwale da ya laƙume rayukan mazauna yankin da dama. Fiye da mutane 100 ne suka shiga jirgin kamun kifi a ranar 10 ga watan Yuli a shirinsu na zuwa Turai. A ranar 15 ga watan Agusta wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar Spaniya ya gano jirgin da ke tafiya a tsibirin Cape Verde mai nisan kilo wato mai nisan mil 100. Masu aikin ceto sun ce mutum 38 aka samu nasarar cetowa, amma sama da 60 sun ɓace, kuma ana kyautata zaton mutanen da yawancinsu daga ƙauyen na Fass Boye suka fito da alama sun riga mu gidan gaskiya. Gobarar dazuka a lardin British Columbia da ke yammacin ƙasar Canada ta yi kamari a ranar Asabar, yayin da adadin mutanen da aka ba su umarnin ficewa daga yankin ya ribanya, bayan da hukumomi suka yi gargaɗi kan taɓarɓarewar lamura nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Lardin ya ayyana dokar ta ɓaci a ranar Juma'a don samun damar shawo kan haɗarin da ke da alaƙa da gobarar, yayin da wutar da ba a iya sarrafa ta ba ta fara ruruwa a cikin British Columbia, abin da ya haifar da rufe wasu sassan wata babbar hanya tsakanin gabar tekun Pacific da sauran yammacin Canada bayan asarar dukiya da yawa da aka yi. Halin da ake ciki a yanzu yana da muni, a cewar gwamnan yankin, wato Daniel Abbey, ga manema labarai. Yana mai cewa kimanin mutane 35,000 ne ake ƙoƙarin kwashewa, sannan wasu sama da 30,000 suna jiran tsammani. An kashe mutane bakwai, ciki har da wata yarinya 'yar shekara 6. 144 kuma sun jikkata, sannan 41 na kwance a asibiti bayan da wani makami mai linzami na Rasha ya auka wa tsakiyar birnin Chernihiv mai tarihi a arewacin Ukraine a ranar Asabar. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce a cikin jawabinsa na faifan bidiyo cewa wanda ya gabatar a ranar Lahadi.
Wato bayan ƙarshen ziyarar ƙasar Sweden da ya ce ya tabbata sojojin ƙasarsa za su ba da martani ga Rasha kan wannan hari na ta'addanci. To labaran kenan, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
La République du Congo.
An ayyana Jamhuriyar Congo kuma ƙasarmu ta kafu, sannan ta kasance a hannun 'ya'yanta na asali.
De ses propres enfants.
Wannan shine zatonsa a ranar 30 ga watan Yunin 1960, wato ranar da aka ayyana 'yancin kan ƙasar Congo. Bayan jawabin Sarki Baudouin na Belgium da na shugaban ƙasar Joseph Kasavubu, Patrice Emery Lumumba da aka naɗa a matsayin Firayim Minista ya karɓi ragaman mulkin ƙasar.
Cette indépendance du Congo.
Wannan ayyana samun 'yancin kai na ƙasarmu ta Congo da ke gudana a yau, duk da cewa an tsara shi ne tare da mahukuntan ƙasar Belgium, ƙasa abokiyarmu wadda a yau muke daidai da ita. To ya kamata a sani har abada mu 'yan ƙasar Congo ba za mu manta da cewa mun kai ga samun wannan nasarar ce bayan da muka yi doguwar gwagwarmaya, inda muka yi sadaukarwa, mun jajirce da kuma bayar da himma da sanya dukkanin ƙarfinmu. Mun sha wahala da kuma zubar da jininmu don tabbatar da shi. Wannan 'yancin da muka kwato ta hanyar gwagwarmaya da kaifin takobi da zubar da jininmu, muna alfahari da shi har cikin ƙoƙon zuciyarmu.
Jusqu'au plus profond de nous-mêmes.
A wannan rana ta 30 ga watan Yunin 1960, Lumumba ya yi fatan ganin cewa bayan dogon lokaci na mulkin mallaka da ƙasƙantar da al'ummarsa da Turawan Belgium suka yi, sannan da doguwar gwagwarmaya da ke tattare da wahala da ta kai ga samun 'yancin kan ƙasar. Congo wadda ke da faɗin ƙasa za ta karɓi makomarta a hannu. Sai dai kwanaki 5 kaɗai bayan kalaman da ake kallo a matsayin cin zarafin sarkin Belgium, Patrice Lumumba zai fuskanci matsala ta farko, wato bore ne a cikin dakarun ƙasar Congo. Sai kuma tawaye da ya buɗe wani sabon babi na rashin tabbas a wani yanki na ƙasar da ke da matuƙar muhimmanci. Tare da samun taimakon ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka da kuma waɗanda suka mallaki kamfanonin haƙo ma'adinai. Babban abokin hamayyarsa Moise Tshombe ya shelanta ɓallewar yankin Katanga daga ƙasar ta Congo. Daga yanzu dakarun Belgium ne ke da alhakin wanzar da tsaro na wannan yanki da ya ɓalle. 'Yan kwanaki bayan wani rashin tabbas da aka shiga sakamakon wani abu da ake kallo a matsayin munafucin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda magabatan birnin Kinshasa ne suka gayyace su don taimaka musu. Yanzu kuma lokaci ya yi ga Albert Kolongi domin shi ma ya ayyana ɓallewar yankin kudancin Kasai. Bayan da ya fahimci cewa lamurra sun wuce saninsa, Lumumba ya buƙaci taimakon shugaban Amurka na lokacin, amma ya hana shi, abin da ya sa ya juya akalarsa zuwa ga Tarayyar Soviet, wacce cikin 'yan kwanaki kaɗan ta taimaka masa don ƙwato yawancin yankunan ƙasar da ke hannun 'yan aware. Sai dai Amurka sam ba za ta lamunta da wannan hulɗa ta ƙasar Congo da Tarayyar Soviet ba. A nan muna tsakiyar yaƙin cacar baka ne. Amurka ba ta buƙatar ƙasar Congo ta koma ɓangaren ƙasashen gabashin duniya. Lumumba da ake zargin cewa yana da aƙidar gurguzu irin ta kwaminisanci, daga yanzu ya zama babban maƙiyi na Amurka da kuma Belgium da ake neman ganin bayansa. Sakonnin Telegram daga Amurka da ke neman a kawo ƙarshen mulkin Lumumba na ci gaba da kwarara. Kisan Lumumba mataki ne da aka ɗauka daga koli, kamar dai yadda wakilin hukumar leƙen asirin Amurka CIA da ke birnin Kinshasa Lawrence Dublin ya tabbatar.
It must have been about somewhere about between the 12th and the 15th of
Ina jin cewa tsakanin 12 zuwa 15 ga watan Agusta ne Amurka ta yanke shawarar cewa dole ne a samu sabuwar gwamnati a wannan ƙasa ta Congo, kuma dole ne a ɓatar da Lumumba. Shawara ce da aka yanke daga koli. An sanar da ni cewa mataki ne da shugaban Amurka ya amince da shi, amma a gaskiya ban samu hujjar da ke tabbatar da hakan ba. Batun cewa a canza Lumumba ba a taɓa rubuta shi akan takarda ba. An bayyana mini cewa zan samu umarni daga wani mai suna Joe da ke birnin Paris. Jami'in CIA ne da zan iya gane shi a cikin gaggawa, kuma shi ne zai bani umarni lokacin da za mu haɗu.
Wata rana ina fitowa daga ofishin jakadanci, sai na hangi wani mutum a wancan tsallaken hanya. Shi ne ya sanar da ni cewa an yanke shawarar ɓatar da Lumumba baki ɗaya. Idan kuwa ba za a iya ɓatar da shi ba, to ba makawa sai dai a kashe shi.
Wannan fa ci gaban shirinmu ne a game da rayuwar Patrice Lumumba. A wannan wata na Satumba 1960, Lumumba na cikin matsi saboda Amurkawa na neman hallaka shi. Wata makarƙashi yadda ake shiryawa Firaminista Lumumba kuwa za ta biyo baya, inda shugaban ƙasa Joseph Kasavubu ke fuskantar matsin lamba daga jakadan Amurka a birnin Leopoldville, wato birnin da ake kira a Kinshasa yanzu, wato Clark Timberlake. Jakadan zai ƙara ingiza Kasavubu domin ya tsige firaminista, bisa zargin cewa ya tura dakarun ƙasar waɗanda ke amfani da hanyoyin da suka wuce gona da iri a yankurinsu na ƙwato yankin kudancin Kasai daga hannun 'yan tawaye. Kamar dai wannan sanarwa da shugaban ya karanta a gidan rediyon ƙasar.
Ga ƙarin bayani akan ƙudirin da na sanya wa hannu ƙarfe 7 na yammacin jiya. Ƙudirin da ya sami ƙarin sanya hannu daga wasu ministoci biyu. Ƙarƙashin ƙudirin doka na farko, na kori Patrice Lumumba daga mukaminsa na firaminista da duka wasu mukaman da yake riƙe da su. A ƙudiri na biyu kuwa, na kori Remy Mwamba da Christophe Gbenye da Kashamura Aniset da Bolamba Antoine da Antoine Gizenga da kuma Jack Lumbala da ke riƙe da muƙamin ministocin shari'a na cikin gida da na yaɗa labarai da kuma sakataren gwamnati. Ƙarƙashin ƙudirin doka na uku kuwa, na naɗa Joseph Ilio a matsayin firaminista da a lokaci ɗaya zai riƙe muƙamin ministan tsaro da shari'a.
Shi da shugaba Kasavubu bai sanar da Lumumba da wannan matakin ya tsige shi ba, saboda haka firaministan ya shi ne ta gidan rediyo kamar kowa. Daga nan Lumumba zai mayar da martani ta hanyar kiran taron majalisar ministocinsa a cikin gaggawa, taron da ya da tabbatar da shi akan mukaminsa. Daga nan Firaminista Lumumba ya ɗauki ƙudurin korar Kasavubu daga muƙamin shugabancin ƙasar. Kwanaki 2 bayan wannan rikici, majalisar dokoki da kuma ta dattawa dukkaninsu sun tabbatar da Lumumba akan mukaminsa.
Gwamnatin ku ɗaya ce wadda nike jagoranta tare da yardar wakilan dukkanin al'umma. Sannan muke kare muradunku. Sojoji, ina jinjina muku saboda biyayyar da kuke yi wa gwamnati. Ku ci gaba da kasancewa a cikin haɗin kai. Zan ba ku wani umarni kuma na san za ku aikata shi kamar yadda na saba ba ku umarni kuna aiwatarwa. Umarnin kuwa shine na ku tsaya tsakaninku da Allah. Ku ci gaba da kare wakilan majalisa da al'umma ta zaɓa. Har kullum kuna tare da nasara.
Yanzu dai an shiga rudani a faɗin ƙasar, domin kuwa a sakamakon waɗannan sanarwoyi guda biyu an rasa tantance ko waye ke da riƙe da ragamar shugabancin ƙasar tsakanin shugaba da firaminista. Ta hanyar majalisar dokokin ƙasar ne firaminista ya ɗauki wani ƙuduri da ke tsige shugaban ƙasar daga mukaminsa. A yanzu dai ana iya cewa mutum ɗaya ne ya rage da ke riƙe da wata hukuma a ƙasar wadda ke ƙarƙashin tsari, wato Kanar Joseph Desire Mobutu, babban kwamandan askarawan ƙasar. Ga abin da wanda ya gabace shi kan wannan mukami, wato Kanar Mariel, ke cewa dangane da yadda aka yi Mobutu ya samu wannan matsayi.
Rundunar sojan ƙasar ta kasance babu wani tsayayyen jagora a lokacin. A cikin ofishin Lumumba kuwa akwai magatakardansa, wato Mobutu. Shi kaɗai ne ke da wani ɗan horo a game da aikin soja. A cikin yanayi na bincike ne kawai sai Lumumba ya ce, "Mobutu, kai ne za ka jagoranci rundunar sojan ƙasar." To haka ne ya zama shugaban rundunar sojin Congo, kuma zan iya cewa ƙaddara ce ta kai shi wannan wuri. Kuma kada a manta cewa a ƙarƙashin doka Lumumba ne da hurumin ɗaukar irin wannan mataki. Saboda haka an zaɓe shi domin ya maye gurbina. Amma da aka ɗaga matsayinsa zuwa kanar, sojoji da dama sun yi masa ca. Saboda naɗa mutum wannan mukami a lokacin abu ne da ke tattare da hakkoki da kuma kyaututtuka masu tarin yawa. Irin waɗannan kyaututtuka tamkar share wa mutum hanya ce don karɓar rashawa. Saboda haka tun da farko, a maimakon ya yi ƙoƙarin daidaita al'amuran sojojin ƙasar, sai kawai ya zaɓi hanyoyi na karɓar kuɗi.
Wannan hali na kwaɗayin samun abin duniya da Mobutu ke nunawa zai baiwa mahukuntan Amurka da Belgium damar yin amfani da shi don kawo ƙarshen mulkin Lumumba. A cikin hatsaniyar siyasa da ta yi kamari ne sannan da neman fifita kai, lura da cewa gabashin ƙasar na goyon bayan Lumumba, ƙasashen yamma kuwa na marawa Kasavubu baya. Kanar Mobutu zai yi amfani da wannan damar ta rabuwar kawunan shugabannin ƙasar.
Don ƙwace mulki tare da murƙushe mutanen biyu. A nan muna ranar 14 ga watan Satumba 1960.
Alo, alo, ya ku 'yan ƙasa, ni ne Kanal Mobutu, shugaban rundunar sojan ƙasar nan ke magana da ku daga birnin Leopoldville. Domin kawo ƙarshen rikicin siyasa da kuma hana ƙasar fadawa cikin halin tsaka mai wuya ne, sojojin ƙasar nan muka yanke shawarar dakatar da shugaban ƙasa da gwamnatoci biyu da suka ayyana kansu har ma da majalisunsu. Matakin zai ci gaba da aiki har zuwa 30 ga watan Disambar wannan shekarar ta 1960. Wannan lokaci da muka bayyana zai baiwa 'yan siyasa damar sake tunani don haɗa kawunansu da nufin yi wa ƙasa aiki da kare muradunta. Ba wai juyin mulki ne sojoji suka yi ba, wannan wani juyin juya hali ne na ruwan sanyi. Babu wani sojan da zai karɓi mulkin ƙasar mu. Za mu gayyaci waɗanda ke da ƙwarewa a game da sha'anin mulki a wannan ƙasa ta Congo, waɗanda ba 'yan siyasa ba ne, domin aiki tare. Haka zalika, akwai wasu 'yan asalin ƙasashen ƙetare da za mu zaɓa don fitar da ƙasarmu daga mummunan halin rashin tabbas da take ciki. Matsalolin tattalin arziki da al'umman wannan ƙasa ta Congo ke fuskanta abu ne da kowa ya sani, kuma sojoji za su taimaka wa al'umma domin fita daga wannan ƙangi da ƙasar ta faɗa. Muna kira ga dukkanin 'yan ƙasa domin su kwantar da hankulansu cikin natsuwa. Kowa na iya zuwa wurin aikinsa ba tare da wata damuwa ba. Sojoji na cikin shirin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A tsawon wannan lokaci na juyin juya hali, ku al'umma ne za ku yi alƙalanci akan ayyukan da sojoji za su gudanar na ci gaban ƙasa. Ina fatan ta wannan hanya ce za mu dawo da kimar Congo. Da fatan Allah ya ɗaukaka ƙasar Congo da kuma dakarunta.
Kanar Mobutu bayan ya gwada ƙarfinsa karo na farko, daga nan sai ya sanar da kafa sabuwar gwamnatinsa, inda ya kira mukamansu a matsayin kwamishinoni maimakon ministoci. Kuma yawancinsu ɗaliban jami'o'i ne aka daɗa akan waɗannan mukamai. Daga yanzu shine mai faɗa a ji, kama abin da Mobutun ke cewa.
A ƙasar nan tamkar babu wata hukuma. An shiga wani yanayi na babu doka da oda. Don haka ne sojoji suka ɗauki nauyin da ya rataya a wuyansu don daidaita lamura. A yanzu kowa sai murna yake yi ganin yadda ake samun haske dangane da yadda lamura ke gudana. Za mu tabbatar da an mutunta doka har sai zuwa lokacin da sojoji za su tsame hannuwansu daga harkokin mulki. Mun fahimci cewa 'yan siyasa ana biyan su ne, don haka ya zama wajibi su sake tsari.
Ranar 19 ga watan Satumba kuwa 1960 an kafa wani kwamiti zai sasanta ɓangaren Lumumba da shugaba Kasavubu. To sai dai wannan yunkuri bai samu nasara ba. Adawar da suke yi da juna, lamarin ya yi kamari ainun. Sai dai a wajen Mobutu akwai buƙatar ƙara basu lokaci.
Ko kana zaton cewa ɓangarorin biyu za su iya cimma jituwa?
Ina mai wannan fata, idan kuwa ba su shirya ta hanyar lalama ba, sojoji za su tilasta musu yin haka.
Ranar 10 ga watan Oktoba 1960 an tsare Patrice Lumumba a gida tare da hana shi fita. Sojojin ƙasar sun zagaye gidansa. Lumumba na mamakin matakin da tsohon jami'insa ke ɗauka a kansa.
A fahimtar ka, menene nufin Kanar Mobutu, lura da cewa ya kasance a cikin amintattu a can baya?
Lalle a can baya yana cikin na kusa da ni kuma waɗanda na amincewa. Magatakardana ne mai kula da ofishinmu na birnin Brussels. Sannan da aka kafa gwamnati na dawo da shi gida Congo. Na naɗa shi akan babban mukami, wato magatakardan gwamnati wanda ke da ofishi a cikin fadar shugaban ƙasa. Gaskiya ban fahimci dalilinsa na ɗaukar wannan mataki a kaina ba, kuma shi ba yaro ba ne. Don haka na bar shi da tunaninsa.
A nan dai Lumumba na magana ne a game da Kanar Desire Mobutu.
Akwai wasu halaye da Lumumba ya soma nunawa waɗanda a gaskiya ban yarda da hakan ba. Misali, sai ya je a wani barikin soja ya yi naɗe-naɗen mukamai ba tare da ya sanar da ni ba. Ƙaramin soja mai matsayin kofur nan take a mayar da shi laftana, mai mukamin saje kai tsaye a mayar da shi kaftin. A gaban dakaru yake sanya hannu kan irin wannan mataki ba tare da ya sanar da ni ba. Wannan hali ba zai bani damar gudanar da aiki na kamar yadda ya kamata ba, saboda ni mutum ne da ke son abi tsari. Wannan yasa na ɗauki matakin tilasta bin tsari. Ina matuƙar mutunta Lumumba.
Amma gaskiya sam ba na son tafiyar da lamari a cikin rashin tsari.
Waɗannan su ne dalilan da suka sa ka ɗauki matakin yi wa Lumumba ɗaurin talala har ma aka daina jin ɗuriyarsa?
Tabbas wannan shine dalili.
François Lumumba, kai ne babban ɗa ga Patrice Lumumba. Shin yaya hulɗar ku ta kasance da shi?
Mutum ne da ke cikin kowanne, sannan yana son nuna kansa. Haka zalika, ya nuna mana soyayya da farko, daga baya yana kallon mahaifinmu a matsayin wani gwarzo. Saboda haka, wannan ba komai ba ne face wani abu da siyasa ta haifar daga baya.
To duk da cewa yana tsare a gida, Patrice Lumumba ya ƙi miƙa wuya. Yayin da a yankin Katanga magoya bayansa suka samu nasarar raba kawunan 'yan kabilar Baluba da kuma Moise Tshombe. Magoya bayan Lumumba bisa jagorancin Antoine Gizenga sun samu nasarar kame Stanleyville da sauran yankunan gabashin ƙasar. Shugaban ƙasar Joseph Kasavubu da ya zargi Lumumba da zagon ƙasa da kuma cin amanar ƙasa ya yanke shawarar gurfanar da shi a gaban kotu. Sai dai dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zagaye da gidan Lumumba sun hana dakarun ƙasar kama shi, balantana gurfanar da shi a gaban kuliya. Ana iya cewa Lumumba ya shiga halin kakanike, lura da cewa ya san ƙasashen Amurka da Belgium na neman sa ruwa a jallo. Francois Lumumba, ina jin cewa fa kamar a wannan lokacin ne mahaifinku ya ƙoƙarin fitar da ku daga wannan ƙasa.
Mun bar ƙasar ne bayan juyin mulkin Mobutu na ranar 5 ga watan Satumba, yayin da muke shirin barin ƙasarmu. Akwai shugabannin Afirka da dama da suka nuna buƙatar karɓar bakuncinmu. Daga cikinsu akwai shugaba Sekou Toure na Gini da shugaban Masar Gamal Abdel Nasir, sai shugaban Ghana Kwame Nkrumah. Amma Nasir shine zaɓin ƙarshe na cewa da mu je ƙasar Masar.
Bayan tsare shi a gida, ba waya, ba wata hanya ta yin hulɗa da ƙetare, Patrice Lumumba ba zai amince da wannan hali da aka jefa shi ba. Daga nan sai ya nemi izinin zuwa jana'izar 'yarsa da ta rasu, izinin da ba a bashi ba. Sai dai wannan buƙata tashi ta kasance da mamaki. François Lumumba, ni dai a sani na cikin ƙannanka huɗu ba wanda ya rasu a lokacin, saboda haka wace 'yar ce Lumumba ke neman a bashi izini domin ya halarci jana'iza?
Mahaifiyarmu ce ta yi ragon kaya, wato barin cikin da take ɗauke da shi a lokacin. Ya yi amfani da wannan damar ce don ya samu damar tserewa zuwa arewacin ƙasar, musamman a yankin Kisangani, don shirya tawaye.
Colette Braeckman ta jaridar Le Soir a ƙasar Belgium na cikin shahararrun 'yan jaridar da suka lakanci tarihin ƙasar Congo.
Lumumba ya samu nasarar tserewa daga inda ake tsare da shi, amma jami'an leƙen asirin dukkanin ƙasashen yamma sun dukufa sosai domin neman shi. Amurka ce ke baiwa dakarun Congo hotunan tauraron ɗan Adam game da inda yake, sannan turawan ƙasar Belgium da ke sauran yankunan da ya ratsa na tseguntawa ƙasashen na yamma a duk inda suka ga walginsa. Saboda haka, ƙasashen yamma sun haɗa ƙarfin jami'an leƙen asirinsu don kamo Lumumba.
Domin jagorantar tsara tawaye ne daga yankinsa na arewacin ƙasar a daren 27 ga watan Nuwamba 1960, yayin da ake shita ta ruwan sama mai ƙarfin gaske. Duk da cewa akwai masu tsaron gidansa, amma Lumumba ya samu nasarar tserewa zuwa yankin Kisangani.
Daren Alhamis, yayin da masu tsaronsa ke bacci, magoya bayansa sun samu nasarar fasa ginin da yake ciki tare da make sauran masu gadi su biyu, kuma suka aji wata mota da ke jiransu a waje. Sun tayar da motar ne ba tare da makulli ba. Bayan sun yi tafiyar kilomita 40, sun yi watsi da motar tare da kutsa kai cikin daji.
Bayan ya tsere daga ɗaurin talala, Lumumba ya riƙa shi da tarukan gangami na magoya bayansa a duk inda ya da zango. Babbar tawaga ce ke rakiyarsa kuma yakan tsaya don gargaɗin ƙauyawa waɗanda yake ganawa da su. Ba wai yana yin hakan ne a ɓoye ba, duk da cewa hakikanin gaskiya da farko ba hakan magoya bayansa suka tsara ba. An bayar da cigiyarsa inda dakarun Congo suka shiga farautarsa tare da taimakon jiragen saman Amurka. Lamarin da ya bayar da damar gano inda yake a cikin kankanin lokaci. An samu nasarar kama shi a ranar 2 ga watan Satumba 1960 da misalin ƙarfe 5 da mintuna 15 na yamma, a lokacin da yake ƙoƙarin ƙetar kogin Sankuru. An mayar da Lumumba zuwa birnin Leopoldville, wanda a yanzu ake kira Kinshasa. Lokacin da ya sauka daga jirgin saman da ya dawo da shi, tabbas ana ɗaure da hannayen Lumumba a baya. A lokacin baya sanye da tabaransa, sannan kuma gashin kansa ya yamutse. Ga alama dai tsohon firaministan ya sha duka da ukuba a hannun waɗanda suka kamo shi. Ana ganin alamun jini a fuskarsa. Daga filin jirgin saman kuwa, cikin yanayi na wulakanci da kuma duka da sanda, aka jefa shi a motar soja. Tare da shi akwai Mr. Okito, tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, da Maurice Mpolo, tsohon ministan sa na matasa da wasanni, inda aka wuce da su kai tsaye zuwa gidan babban hafsan sojan ƙasar. A ranar 3 ga watan Disamba 1960 an mayar da su a barikin sojan Thysville, inda aka tsare su cikin wani yanayi na ƙasƙanci. Lura da halin da suke ciki ne ma sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin rubutawa mahukuntan Congo wasiƙa don nuna damuwarsa.
Lumumba.
Lumumba, wanda ke tsare a birnin Thysville, a Trapo zai kula da shi. A yanzu yana kwana kan gado mai kyau. Sannan dakarunmu na kula da shi ta hanyar kashe musu kuɗi jaka guda a kowace rana, shi da abokansa.